Wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka sani, yau dai muna yammaci na Talata 22 da uku ne mako?
Da uku ne yau, Allah.
23 ga watan Ramadan, hijira 1445, 2 ga watan 4, 2024. Mun zo wannan masallaci Masjidu Taqwa domin ziyartar shehinmu Profesa MK Yunus, wanda yake gabatar mana da tafsiri a wannan masallaci. Muna fata Allah saka masa da alheri.
Amin akram.
Mun so da tawaganmu ta tafsiri ta da'awa mu iso da wuri, to sai aka samu wato abin na sai suka ce a tafi masallacin Ibadur Rahman. Sai muka wuce masallacin Ibadur Rahman, muna can muna zaune muna jira mai tafsiri ya ƙarasa mu gaisa, sai kuma aka ce ai Masjidin Taqwa za a zo. Na jin ko saboda azumi ya kusa, an kusa shan ruwa ne, kuma watakila Ibadur Rahman da Masjidin Taqwa, Masjid Ibadur Rahman, watakila dan bambancin a lafazin babu. To sai muna zaune sai aka ce ai yau masallacin Masjidin Taqwa za a je, wajen inda Professor MK Yunus yake gabatar da tafsiri.
Muhammad Kabir Yunus.
Muhammad Kabiri Yunus. To sai muka ce to yanzu ya zami da shi wannan limamin da ya yi baki kuma ya ga ana tashi ana fita? To sai wani ya ce to ai zai masa bayani in an gama tafsirin. Da haka sai muka silale, muna silalewa ɗaya bayan ɗaya.
Ikon Allah.
Sai muka taho. To wannan shine abin da ya faru, ba mu zo da wuri ba. Muna fata Allah ya sa albarka a wannan tafsiri da ake gabatarwa. Allah kuma ya sa alheri. Wanda suka assasa wannan masallaci na Masjidut Taqwa da masu gudanar da shi da masu hidima wajen kula da tsaftarsa da ƙamshinsa duka, Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma shi malam da yake ba mu ilimi a wannan guri. Muku manta ba, a waccan shekara na gaya muku alaƙata da Profesa Muhammad Kabir.
Sun gane.
Tun shekaru aru-aru.
Ai wannan darasi a wannan da yau su faɗakarwa da abin da malam. Ba shi ne mawdu'i a madadin ba.
To saboda haka addu'a da muke masa, Allah ya saka masa da alheri.
Amin akramakallah.
Allah ya ƙara a rayuwarsa albarka da iliminsa albarka da tsawon rai mai albarka mai amfani, ci gaba da ba da ilimi.
Amin akramakallah.
To kamar yadda aka shina dai, mafi yawa a Ramadana, musamman a wannan lokaci, ana mai da hankali wajen fassara Alƙur'ani mai girma. Hikimar wannan shine a haɗa abubuwan nan guda uku da su ne makasudin saukar da Alƙur'ani. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi. Kalman tilawa anan an mata fassara guda uku. Akwai tilawatul huruf, shine koyan karatun Qur'ani da yadda ake furta kowane lafazi da ƙa'idodin tajawidi da makharijul huruf da sifatul huruf da ada da sauran hanyoyin da ake koyan Alƙur'ani har a samu cikakken karatu a lafazi mai ma'ana. Akwai kuma tilawa bi ma'ana ittiba, shine wato bin Alƙur'ani din. Kamar ka ce tala ya tulu ya tuluhu ma ya tabi'uhu, yana bin sa. Kenan akwai tilawa da ma'anan bin Alƙur'ani. Shi kuma bin Alƙur'ani shine aka masa fassara guda biyu. Akwai bin sa bi ma'ana fahamuhu wa tadabburuhu. Akwai kuma wato ittiba'u da ma'ana al'amalu bihi. Kenan sai mu ce akwai abu uku: qira'atuhu, fahamuhu, al'amalu bihi. Waɗannan su ne maƙasid asasiya na saukar da Alƙur'ani: a iya karatunsa, a iya karatunsa, a kuma ne a fahimce shi, sannan a yake da shi. Kowace gaba in ka tsaya ba za ta wadatar da kai da ɗaya gabar ba. In ka iya karanta shi ka ƙware, ka zama ƙari sosai, to wannan kaɗai ba zai amfane ka ba sai ka tsallako ka san ma'anarsa. In ka tsallako ka san ma'anarsa, wannan kaɗai ba tsirata da kai ba sai kuma ka yi aiki da shi.
To haka sai zama makasudin Alƙur'ani a karanta shi. To wannan wata ne na karatun Alƙur'ani. Sannan fassarar da ake mana a kusanto mana da ma'anoninsa ne, mu gane mai Ƙur'ani yake kira zuwa gare shi. In ce ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sa'umbikaha fi baiti shi'rin bila khajal, halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, bashirun, nazirun, qissatun, idhatun, mathal. Sun ce saƙonnin Ƙur'ani guda tara ne. Saƙonnin da Ƙur'ani ke ɗauke da su guda tara ne. Halalun, haramun shine yanzu malai yake mana bayani. Wata ran kana karanta Ƙur'ani sai ka ji ana bayani akan me ya kamata a yi, me ya kamata a bari, me aka halasta, me aka haramta. Shine halalun, haramun, muhkamun, mutashabih. Wata ran ana bayyana maka ayoyi muhkamat, wata ran ana bayyana maka ayoyi mutashabihat. Bashirun, nadhir. Wata ran ka ji ana maka bishara, ana zaburar da kai da ayoyin Alƙur'ani akan aljanna da aikin aljanna da 'yan aljanna da abin da za a samu wannan, ana maka bishara da faranta rai. Nadhir. Wata ran kuma sai ga ana ma gargaɗi, ana ja ma kunne, ana tsoratar da kai. Fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa. Ana maka gargaɗi, shine bashir. Qissatun. Wata ran sai kaga ana baka labari, labarin ne sai ga akwai izina a kai, ko ana baka labarin wanda ya abin kirki ya tafi aljanna, ko ya abin tsiya ya tafi wuta. A cikin wannan labarai da qad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ma kana hadithan yuftara, faqasusul Qasas la'allahum yatafakkaru. Daka izatun, qissatun. Wata ran sai a baka kissa, baka labarin wani annabi ko wani bawan Allah da irin baiwar da Allah ya masa, kama baka kissar Zulƙarnain, kana ɗauke da sarauta, ka ga yadda ake amfani da sarauta, ko a baka kissar wato abin da Luqmanul Hakim, ko dai wata kissa da za ta kwantar maka da rai, ta haska maka rayuwa. Mathal, wata ran kuma a buga maka misali ko kwatance yadda za ka tantance tsakanin abu mai kyau da mara kyau. Wannan Ibnu Qayyim ya yi littafi akan misalan Qur'ani gabaki ɗaya. Taran Allah ya ba da misali da wuta da ruwa. Taran Allah ya ba da misali tsakanin alaƙar mutum da halinsa. Fa mathaluhu ka masalil kalbi. Sai ga to me alaƙar mutum da alaƙar kare? Allah ya ce kwatankwacinsa kamar kwatankwacin kare. In baka san kare ba sai ka tambayi masu farauta me ɗabi'ar kare, me halin kare. To ga Allah ya ce wani yayi kama da kare, ta ina suka haɗu? Mathalul ladzina hummilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himar. Kamar misalin sa jaki ne, wanda aka bashi littafi aka ce ya aiki da shi yaki, kwatankwacinsa kamar na jaki ne. To sai ka ga to me alaƙar jaki da mutum, kuma me mutum yake yi kuma jaki yake yi wanda suka haɗu kuma ake ganin abin zargi ne in an kamanta shi da jaki? Kuma Allah ya ce ulaka kal an'am bal hum adall. Waɗannan kamar dabbobi suke, sun fi dabbobi ma wato ɓacewa. Yasa suka ce to shi ɗan adam Allah ya bashi aƙalu da sha'awatu, shi ko mala'ika an bashi aƙalu ba shi da sha'awa, ita kuma dabba an bata sha'awa ba ta da hankali. To ɗan adam yana tsakani, mala'iku suna sama, dabbobi suna ƙasa. Idan mutum ya biye wa sha'awarsa sai darajarsa ta faɗo ya tarar da dabbobi. Idan mutum ya biye wa hankalinsa sai darajarsa ta ɗauku sai ya tarar da mala'iku. Da haka almala'ikatu uqulun bila shahawa, su kuma annas lahum uqulun wa lahum shahawat, su kuma dabbobi lahum shahawat wa la uqula lahum. So da haka waɗannan da suke tunkuɗa mutum, hankalinka da kuma sha'awarka, sha'awarka tana finciko ka, ka biye mata. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawat an tamilu mailan azima. Fa khalafa banu khatmu adaa'u salata wattaba'u shahawat. Zuyina lin-nas hubbu shahawat من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا. Sadaka mutum ya amfani da basirarsa da iliminsa da hikimarsa ya ji wa'azi, to sai wa'azin ya masa amfani, sai kaga ya bi koyarwar da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita. Da haka wannan littafin shine littafin shari'a. Duk abin da muke so na shari'a yana cikin wannan littafin da ake fassara mana. Shi sa malamai suka ce shi wannan littafin saboda girmansa a wurin Allah, saboda maganar Allah ne, Alƙur'anu kalamullah, saboda magana Allah ne, duk abin da ya raɓe shi sai ya yi daraja.
Ƙwarai malam. Ƙwarai.
Jibrilu da ya kawo Ƙur'ani, a duk mala'iku babu kamarsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka kawo Ƙur'ani, duk halitta Allah ba mai darajarsa. Al'umman annabi da aka kawo musu Alƙur'ani, duk al'ummatai babu kamar su. Watan da aka saukar da Ƙur'ani a cikinsa, ba watan da ya kai shi. Daren da aka saukar da Ƙur'ani a cikinsa, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, ba daren da ya kai shi. Garin da aka saukar da Ƙur'ani, Maka da Madina, babu garin da ya kai su. Haka wanda ya iya Ƙur'ani yake koyar da shi ko babu wanda ya kai shi. Khairukum man ta'allama Qur'ana wa 'allamahu. Majalisin da ake koyar da Ƙur'ani, ba majalisin da ya kai shi. Majtama'a qaumin fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. Sai sun samu daraja huɗu: illa nazalat alaihim sakinatu wa ghashiyatuhum rahmatu wa haffatuhum almalaikatu wa dhakarahum Allah fi man indahu. Man batta bihi amalu lam yusri bihi nasab. To haka nan ko lahira aka je, masu Qur'ani sun fi kowa daraja. Almahir bil Qur'an ma as-safaratil kiram. Su waye as-safaratil kiram? Mala'iku. Yana cikin mala'iku. A cikin aljanna ma masu Qur'ani sai an ce iqra warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha. Aljanna ma sai an fifita masu Qur'ani. Sannan mubarak, duk wanda ya riƙe sai ya albarka. Aziz, duk wanda ya riƙe sai ya buwaya. Zikirun laka, duk wanda ya riƙe sai ya ɗaukaka. Imamu Suyuti ya kawo sunaye 45 a cikin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an da Qur'ani yake da su, kowane suna kuma sifa ne wanda ke nuna ɗaukakar masu binsa. Wa innahu lakitabun aziz muhkamun tanzil kitab Qur'an. Duk waɗannan sunaye ne da suke tasiri akan wanda suka riƙe Alƙur'ani. Saboda haka wannan majalisi mai albarka, majalisin Ƙur'ani, majalisi ne mai albarka, masallaci guri ne mai albarka, kuma Ramadana wata ne mai albarka, goman ƙarshe kuma lokaci ne mai albarka. Da haka an samu albarkar guri da albarkar zamani da kuma albarkar littafi da kuma albarkar karantar da shi da ake. Da haka albarkoki sun haɗu da yawa. Mu yi amfani da waɗannan lokuta mu yawaita addu'o'i a kanmu, mu yawaita addu'o'i ga iyalanmu da 'ya'yanmu da matanmu da iyayenmu, mu yawaita addu'a ga sauran musulmi, mu yawaita addu'a ga ƙasar nan akan Allah ya ƙara inganta mana lafiya da zaman lafiya. Mu yi amfani da waɗannan lokuta masu darare guda 10 masu albarka, wanda Nana Aisha ta ce Annabi alaihi salatu wassalam iza da kalal ashru shadda mi'izarahu wa ahya lailahu wa aiqadha ahlahu. Annabi alaihi goma nan ya shigo yakan zage dantse. Malamai sun ce kana da maratib, komai kasalarka kana da matakai biyar da zaka ci moriyar dararen nan. Matakin farko, kai lalle kai isha a jam'i, kai asuba a jam'i. Domin Annabi alaihi salatu wasallam ce duk wanda ya samu sallar isha a jam'i kamar yayin rabin dare ne, ka annama qama nisfal layl. Wanda kuma ya samu asuba a jam'i ka annama qama layl kullahu. Kaga ka samu mafi karanci kenan kai sallar asuba da isha a jam'i. Sannan na biyu, sallar nafilfili bayan magarib. An ce akwai sahabban da suke raka'a biyu, akwai masu raka'a huɗu, akwai masu raka'a shida. Wannan shi ma na cikin ƙiyamun laili, domin daren yana fara daga magariba ne. Sallar tarawihi tana ciki, sallar dare tana ciki, shafi'i da wutiri duk suna ciki. Da haka mutum zai iya cin moriyar waɗannan darare ta hanyar tsara waɗannan abubuwa, domin abubuwa ne guda uku suka haɗu kuma duk ladansu iri ɗaya ne. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Man qama Ramadana imanan, man sama Ramadana imanan, man qama lailatal qadri imanan, sai zama ladan an haɗa su an ce gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Hawa hawa uku, duk zurbin ka za a gafarta. A gafarta maka da azumi, a gafarta maka da karatun Qur'ani, a gafarta maka da sadaka, a gafarta maka da umara, a gafarta maka da ciyarwa, a gafarta maka da itikafi. Duk waɗannan ibadun gabaki ɗinsu na gafara ne. Kun ga ashe wani bonus Allah ya buɗe wa bayinsa domin su samu gafara. Bisa aka ce in Ramadana ya fito har ya wuce ba a yi maka gafara ba, idan Allah ya kai ka wuce, ya kai ka ƙurya, ya kai ka can ƙurya, saboda asarar da mutum ya tafka.
Saboda haka muna godiya ga Sheikh Professor da ya ba da lokacinsa mai tsada yake koyar da mu Alkur'ani a wannan masallaci. Kuma ina muku bishara masu sauraron karatu cewa daga cikin albarkar guri shine a samu mai koyo, a samu mai koyarwa, domin Allah ya kasa mutanen duniya kashi biyu. Inna Allaha qasama al'alama qismain, qismun ya'lamun, qismun la ya'lamun. Fa awjaba ala alladhina ya'lamuna an yu'allimu man la ya'lamun, fa awjaba ala alladhina la ya'lamuna an yata'allamu mimman ya'lamuna. Saboda haka baka da uzuri ka ce ba a koyarwa, ko baka da uzuri ka ce ba a koyo. Idan malam ya koyar, ya sauke nauyinsa. Idan aka koya, an sauke nauyi. Duk kuma Allah ya wajabta wa kowa aiki. Ya ce fas'alu ahlaz zikri, ku tambayi masu ilimi, ma'abota ambato, in kuntum la ta'lamun. Kuma ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawmal qiyama bil jamin nar. Wanda ana buƙatar iliminsa, ana buƙatar iliminsa, an tambaye shi bilisanil hal ko bilisanil maqal, cewa ana buƙatar iliminka, kana da ilimin sai ka ƙi koyarwa, to Allah zai maka linzamin wuta ranar alkiyama da karatun ya saka a wuta. Kai kuma in ka zauna ka ƙi ka je makaranta, ka ƙi ka koyo, ka ƙi kai tambaya, kai kuma ranar alkiyama baka da uzuri. Mai koyo ba shi da hujja, dole ije koyo. Mai koyarwa ba shi da hujja, dole ya koyar. Don ka ga al'umma ta ƙi, ɗayan biyu ne: ko ba masu koyarwa ko ba masu koyo. To mu Allah ya taimake mu, muna da masu koyarwa, muna da masu koyo. Don haka har yanzu akwai alheri a cikin wannan al'umma. Don haka muna godiya wanda suka gina wannan masallaci da wanda yake kula da shi da 'yan kwamiti. Kullum masallacin nan ina ganin sa da yadda kamar aka gina shi yau, ya nuna yana da kwamiti mai ƙarfi. Fankoki ba su lalace ba, AC bai lalace ba, kafir bai yi datti ba. Dama ya ce amara Rasulullah bi bina'il masajid fi dur wa an tutayyab wa tunazzaf. Masallaci a dinga wanke shi, ana tsaftace shi, ana gyara shi, ya zama akwai wuta, akwai ruwa, fitilu na yi, fankoki na yi, ban ɗaki an kula da tsaftarsa, an share shi tas yadda za ka ji daɗin shigowa kai sallah. To wannan shi ya nuna akwai tsayayyun 'yan kwamiti da limamai da na'ibai da masu kiran sallah da 'yan kwamiti da masu kawo kuɗi a kula da masallaci da masu ciyarwa na iftarin Ramadan da sahur da buɗe baki. Wannan duk aiki ne na alheri da yake raya masallaci da darussan ilimi. To Allah ya sa wa kowa albarka. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kuma na fitintunu. Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan rayuwa. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bafu, bafu, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ƙara daraja.
Ayallahu shek. Ayallahu shek. Barakallahu shek. Barakallahu shek. Amin, amin.
Albarka. Sai mun zo mun samu lokaci.
To, Addu'a ko?
Malam. A kai magana.
Yi magana wai. Allah ya ce kai magana.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
A madadin Modibbo Yusufa Foundation da kuma wannan masallaci Masjidut Taqwa, ina ƙara miƙa godiya ga malaminmu kuma babanmu Professor Muhammad Kabir, wanda lokacinsa dai kun gani da yake ta bayarwa a wannan masallaci da shawarwarinsa da duk abubuwa dai da muke buƙata, yana iya mana ƙoƙari. Allah madaukakin sarki ya ɗora masa akan mizani kuma ya Firdausi shi ita ce makomarsa da kuma iyalansa gabaki ɗaya. Allah ya shirye mu, ya shirye mu da mu zuriyarmu. Sannan kuma babban malaminmu kuma kwamanda da ya kawo mana ziyara yau, muna miƙa godiya da zuwa irin wannan taro na Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani ne ya haɗa mu kuma a cikin wannan wata mai albarka. To muna roƙon Allah madaukakin sarki, kamar yadda ya kawo mana shi lafiya, ya mayar da shi kuma gida lafiya, ya kuma karɓa masa wannan hidima da yake yi sama da shekara 30 a wannan gari na Gombe, wanda kusan Gombe dai gida na biyu kenan. To muna ƙara godiya, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu lafiya da imani da arziki, ya kuma sa wannan abun da ake yi ya ɗore har bayan rayukanmu. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ai shi kenan.
Tashi.
ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا واحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.